أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a Musulunci. A cikin shirinmu da ya gabata, mun fara bayani akan gudunmawa da Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya bayar a fannoni daban-daban na ilimi, daga ciki har da ƙirƙirar shi kansa abin da ake kira algorithm, wanda daga sunansa na Alkawarizmi aka fitar da shi sunan da ake kira algorithm. Za mu ɗora a kan inda muka tsaya. A cikin gudunmawa da ya bayar a astronomy, Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya rubuta wani littafi da ake kira Zij al-Sind Hind. Littafin yana da kimanin chapter 37. A cikin littafin ya yi jadawali, ko in ce tables da Turanci. Waɗannan tables sun zo da bayanai daban-daban. Tables nan sun kai adadin 116. Kuma ita wannan tables da ya ƙirƙire su, ko in ce ya rubuta su a cikin shi wannan littafi na Zij al-Sind Hind, ya ba da yadda ake bayanin lissafin yadda rana take motsi da yadda wata yake motsi da kuma duniyarmu da sauran duniyoyi guda biyar, wanda a wannan lokaci su kaɗai ne aka iya gano su. To, wannan littafi dukkanin waɗannan abubuwa da na yi bayani a kansu ya zo da yadda suke motsi, suke jujjuyawa a yanayi na yadda Allah ya halicci su waɗannan duniyoyi da suke space, wato da duniya da kuma rana da wata da sauran dukkanin waɗannan halittu da suke sararin samaniya. Sai kuma abin da ya yi a ɓangaren trigonometry. A ɓangaren trigonometry, a cikin wannan littafi akwai su waɗannan jadawali ko kuma tables da ya yi waɗanda suke bayani akan sine da cosine da tangent. Tables ɗin da ya yi bayani su ne suka samar da dukkanin wasu nambobi, ko in ce wasu angles da ake samar da meye sine na wannan angle da muke magana a kansa, ko kuma meye cosine, ko kuma meye tangent na wannan. To, kowanne sai da ya samar da table ɗinsa wanda ba tare da an sha wahala ba za a iya dubawa. Shi angle, wato ana magana akan kusurwa ne. Kusurwa ita ce a Turance suke kiranta da angles, wanda shi wannan tsari na trigonometry yake tantance ma'ana ko kuma wata namba da take wakiltar ita wannan kusurwar 360 yadda take a haɗanta gaba ɗaya, kamun a ce an yanyanka ta zuwa kaso-kaso, wanda shine za a iya samun 90 degree ko 45 degree ko 180 degree, ya danganta dai da yadda yanayin ita wannan kusurwar take. To, da sine da cosine da tangent kamar ma'aunai ne na shi wannan trigonometry da ake amfani da su wajen samar da wasu bayanai ko kuma wajen yin wani lissafi, musamman akan tsari na yadda duniya take da map na duniya, yadda ake fitar da wani abu da ake kiransa latitude da longitude, da kuma yadda ake lissafa bambancin lokaci tsakanin wancan ƙasa da waccan ƙasa. Ta nan aka samu shi wannan ma'aunin na GMT, wanda dukkaninmu muna yawan ji ana magana a kansa. Shine wanda za ka tantance cewa a ƙasa kaza tana ƙarfe kaza a yanzu, wanda a daidai wannan lokaci ita kuma wacce ɗaya ƙasar ga a yanayin da take ciki, ko kuma ga irin lokacin da take ciki. Wata ƙasar tana gaba da wata ta ɓangaren awoyi, wata kuma yana kaiwa kusan kwana guda ma tsakaninta da wata ƙasar. To, wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin mahimman abubuwa waɗanda shi wannan trigonometry shi ma ake amfani da shi, da kuma wa'innan nambobi da shi Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya samar a su waɗannan jadawalai da ke cikin shi wannan littafi Zij al-Sind Hind. Abu na gaba kuma shine, wato a ɓangaren geography, dukkanin waɗancan lissafai da shi Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya samar da kuma su waɗannan jadawalai kuma suna taimakawa wajen tantance, ko kuma in ce Wajen gano wasu mahimman lokuta na shekarar Yahudu. A cikin wannan aiki da shi Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya yi, akwai wani littafi da ya rubuta wanda da shi ake ƙoƙarin gano wasu mahimman ranaku na Yahudawa. Ana cewa ita wannan tsari na shekara ta Yahudawa, wato Jewish calendar. To, akwai littafi da ya rubuta, Risala fi Istikhraj Tarikh al-Yahud. Wannan shine sunan littafin wanda ya rubuta, wanda a cikin wannan littafi dukkanin bayanai da ya kamata a ce an yi wajen ƙirƙira ko kuma in ce gano ranar da wasu muhimman ranaku da su Yahudawa suke girmamawa, to ana amfani da wannan kalanda ita, wato Jewish calendar da shi Muhammad ibn Musa ya yi aiki a kanta. Kuma ana iya gane cewa lokaci kaza zai faɗo a rana wadda ta yi daidai da rana kaza, kuma za ta zama daidai da kalanda ta Gregorian, wato kalanda da muke kira kalandar Nasara, don ganin an gane nawa ga wannan wata wannan ranar za ta faɗa. Sannan sai abu na gaba, ko in ce abin da na riga na fara bayaninsa a baya, shine algorithm. Algorithm shine babban aiki wanda shi Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya yi. A mahimmanci na shi algorithm shine algorithm yana cikin abin da ya canja tsari na rayuwa na duniya baki ɗayanta, domin dukkanin wani abu na ci gaba da aka samu wanda ya shafi harkar ɓangaren engineering da dukkanin wani abu da sai an yi amfani da kwamfuta ake samar da shi, to tabbas algorithm shine ƙashin bayan samar da dukkanin wannan al'amura wanda nake magana a kansu na technology da kuma ɓangaren harkar engineering na ci gaba da muka samu a wannan lokaci. Yana cikin abin da yasa ake kiran cewar shi algorithm shine abin da ya canza duniya da halin da take ciki a yanzu. Idan zan ba da misali na menene algorithm ne, idan ina so bayaninsa kamar da Hausa yadda kowa zai iya fahimta, shine shi algorithm kamar wasu matakai ne da ake bi don samar da wani abu. Kuma ɗan adam yana da ikon ya ƙirƙiri algorithm, amma bai isa ya ce kuma zai canza tsari na algorithm ko ya sa shi abin da ba shi aka rubuta ake so shi wannan algorithm ya yi ba. Kai ne kake so ka haɗa shayi da madara. Abin da za ka fara yi shine za ka ɗauki ruwa, ka samu kettle ɗinka, sai ka zuba ruwa a cikin kettle. Bayan ka zuba ruwa akan kettle, za ka je ka ɗora akan wuta, sannan sai ka ɗauko shi wannan yanayi ko kuma irin ganyen shayin da kake buƙata ka yi amfani da shi, sai ka saka a ciki. Idan ka saka, sai ka jira ya yi boiling, sannan za ka ɗauke shi, ka sauke shi, ka juye, ko in ce in ya tafasa. In ka sauke, za ka juye. Bayan ka juye kuma, za ka yi ƙoƙarin ka nemo suga wanda kana so ka sha shi ka ji zaƙinsa kenan. Idan ka sa suga, sannan watakila kana da buƙatar ka zuba madara, sai ka ɗauko ka zuba. To, matakan nan da ake bi shine mataki na farko ka yi kaza, mataki na biyu ka yi kaza, mataki na uku zuwa mataki na ƙarshe wanda za a ce ya gama haɗuwa, ɗauka kawai za ka yi ka fara sha. To, algorithm kamar haka ne idan muka kwatanta shi da yanayi na rayuwa wanda kowa in aka mai bayani zai iya ganewa ko da bai karanci ɓangaren kwamfuta ba. To, haka ya tsara kamar yadda ya samar da ita algebra yadda na bayani a baya. To shine hanyoyin da ake bi don ganin an warware wasu matsaloli wanda suka shafi harkar lissafi. To, ana bi ne mataki mataki. Mataki na farko za ka fara yin abu kaza, sannan mataki na biyu ka zo ka ɗora, sannan mataki na uku ka ɗora, har zuwa matakin da shine zai zama na ƙarshe, ka samar da abin da kake so ko kuma ka samar da sakamako na shi wannan matsala da kake so kaga ka warware ta, ka samar da solution na wannan problem da kake nema. To, wannan shine kaɗan daga cikin gudunmawa da shi Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya bayar. Sunana Dr. Mansur Hassan Hussein daga Kwankwasiya Reporters TV.